Ƙazamar Kishiya, babi na 10. Bismillahirrahmanirrahim.
To antina, a tashi a yi sallah ko mu gode wa Ubangijinmu da ya nuna mana wannan rana mai cike da albarka. Ahlam bata ce komai ba, jiki a sanyaye ta tashi ta nufi toilet ta ɗauro alwala, sannan Aman ma ya je yayi, suka gabatar da sallar isha'i. Sannan suka kare raka'a biyu na gode wa Allah. A ranar Aman ya nuna wa Ahlam soyayya iya soyayya wadda ake kira da masoyan asali. Don haka cikin farin ciki suka kasance. Washe gari da sassafe Hamlat ta taho riƙe da ƙugu tana buga wasu Ahlam ɗaki. Aman yana jin hakan ya san ita ce, don haka ya ki sauraron ta. Ahlam ta ce, yayi buga ƙofa fa ake. Ya ce, i ai na ji, bar ta, na san Hamlat ce, kuma ba abin da ta zo mana sai masifa. Ahlam ta yi rauda fuska sannan ta ƙara tausasa harshen ta ce, please ka buɗe mata, ba mu san ko wata matsala take da shi ba. Ahlam ta matuƙar ba Aman tausayi, hakan ya sa ya tashi ya buɗe ƙofar. Yana buɗewa Hamlat ta bangaje shi ta shige tare da faɗin, wato ma sai an baka izini zaka buɗe ko? Tun yanzu ka zama mijinta ce, nan gaba kuma sai dai mijin kanta ce. Aman ya ce, wai ke shi zaki yi hankali ne? Ta ce, dakata malam, bara na gama da yar matsiyatan can kan na dawo gare ka. Ta nuna Ahlam da hannu sannan ta ce, wallahi wallahi ki kiyaye ni, in kin ga kin zauna a gidan nan to sai bayan raina, domin nan gidan ubana ne ba gidanki ba. Bakin Ahlam kuwa ta ce, ayya anti, ai kya bari mu gaisa ko ina kwana, ai ni ban ma san kin shigo ba. Tsabar takaici Hamlat ta rasa me za ta ce, tuni ta fita a ɗakin tare da tsaki. Aman kuwa tuni ya koma ga matarsa tare da murmushinsa yana faɗin, yar albarka, gaskiya kin kyauta, kin nuna min cewa ke ce babbar ita kuma yarinyar. Ahlam ta yi murmushi sannan ta ce, in kaga tashi mu je mu daura breakfast. Aman ya tashi suka je kicin suna hirarsu suna girki, aiko sai ga Hamlat ta dawo. Mu lalle ma a gida ake fitsarancin nan. Ahlam ta ɗago tare da faɗin, ayya anti, kina cewa gidan mijin mu dai ki ina ga hakan zai fi. Hamlat da ta wani tunzura ta fizge wukar da take hannun Ahlam, aiko tuni jini ya fara fitowa a hannun Ahlam. Aman ya rikice ga Ahlam ta fara kuka, ta yanke ta sosai, jini sai zuba yake. Jiyo wanda Aman zai yi waskawa Hamlat mari. Hamlat ta ce, to fa an bar tuwon dawa a gida, yanzu an samu na semo sai rawar kai ake. Duk a cikin su ba wanda ya dago ya kalle ta bare ya kula. Da ta ga haka ta nufi hanyar fita. Aman ya ce, ina zaki da safiyar nan? Ta jiyo sannan ta ce, gun uwata wadda ta bi kowa sona domin ta ban abinci na ci. Tana ƙara faɗa ta yi ficewar ci abinta. Aman ya kalli Ahlam ya girgiza kai kawai. Ahlam ta riko hannunsa tare da faɗin, haba, na san fa sahib ɗina gwarzon namiji ne. Da ma ka iya haƙuri da ita bare yanzu, please ka cire damuwar nan a ranka. Amina ya ce, hun sahibata ba za ki gane ba ne, wallahi kullum halin Hamlat fa ƙara gaba yake ba baya ba. Na rasa ya zan yi da ita ta gyara wannan muguwar ɗabi'ar da momi ke koya mata ta gane gaskiya. Ahlam ta ce, hun in dai wannan ne kama cire a ranka, domin ta kusa gano gaskiya. In dai tana son ka to za ta fara nuna kishi a kanka, daga nan kuma za ta ga ba abin da ya kamata da ta yi illa ta ma biyayya. Shi yasa wani lokacin ma sai na ga alamun zuwanta nake ƙara ma wasu abubuwa, ba wai dan ta ji haushi ba ne, sai dan ta ji kishi ta yi tunanin yi maka abin da ya fi hakan. Aman ya ce, wow, yar ƙarama mai kwakwalwar manya, anya kuwa ba na nemi su antinan naki ba da ki bani labarin anti Aisha, anti Ambebi, anti Walida da ma sauransu, domin na san wannan duk darasin su ne. Ahlam ta galla masa harara tare da faɗin, antina ne ni kaɗai, baraka min ƙwace ba ehe. Aman ya ce, shine wato har da harara ta ko zan kama ki ne. Ahlam ta tashi tana masa gwalo sannan ta shige ɗaki da gudu tana dariya. Aman ya taso ya bi ta yana, zaki sani in na kama ki ko za ka min indiyancin yan rigarku. Hamlat na zuwa bata bari daɗi ya ganta ba, ta nufi ɗakin momi. Ta zayyane wa momi komi. Aiko momi ta fara surfa bala'i tana, ni wallahi Hamlat har kin fara bani kunya. Ba za ki yi ƙasa ƙasa da yar matsiyatan nan ba iye. Ai wallahi da kin kwara mata ruwan zafin nan ma fa iya yanka kaɗai ba. Maza maza ki je ki kira mama ku je gidan tare da kuma ta dukan tsiya, ba na son raini ba. Hamla ta ce, momi ba wani zancen duka yanzu fa, ni buri na kawai ta bar min gida. Momi ta ce, oke, ga wata shawara, in ba ta yi aiki ba ma gwada na dukan kawo kunnen gigiji. Hamla ta ce, yawwa momi, shi yasa nake ƙara son ki. Wallahi kin iya kisa da kisisi na, amma kin san me, ba yau ba sai ran da kwanan shi a ɗakin ta ma ya ƙare abin zai fi shuga. Momi ta ce, yo ai ba komai, hakan ma dabara ce. Sai misalin ƙarfe 6 ta koma gida inda ta tarar da Ahlam da Aman suna wasan buya. Aman ido rufe ya fito yana, sahibata wallahi na gaji, ki fito fa, in kika sa na faɗi kuka zan yi wallahi. Ahlam tana ta dariya abinta. Sai ga Hamlat ta banko ƙofa. Aman ya ce, yes.
Yanzu zan kama ki. Jiyo wanda zai yi ya tafko Hamlet. Ahalam ta ce, "Ni dai ba ruwana." A nan suka manta da zancen Hamlet suka fara hirar su. Wannan ranar zumbur Hamlet ta kasa fitowa waje kwata-kwata. Yau Ahalam da Aman sun cika sati cif, don haka yau zai fara zuwa ofis, kuma in ya dawo kwanan Hamlet ne. Aman ya shirya zai tafi ofis, Ahalam sai shagwaba take, ita fa bata so ya tafi ya bar ta. Da ƙyar ya samu ta haƙura ya tafi har da kukanta. Hamlet na kallon su tana cizon yatsa. Aman na fita ta ɗau waya ta kirawo mama, aiko ba a yi minti 30 ba sai ga mama ta iso. Tana isowa Hamlet ta ce su shiga ɓangaren Ahalam. Ahalam na ganin su gabanta ya faɗi, musamman ma irin kallon da ta ga mama take yi mata. Hakan ya ƙara sa mata tsoron su, ba abin da ya faɗo mata a rai sai lokacin da suka ƙona ta da man gyaɗa. Hamlet ta ce, "Ahalam, wai baki ga na kawo miki baƙuwa ba ne?" Ahalam ta daure ta ɗan yi murmushi sannan ta ce, "Sannun ku da zuwa anti, bara na kawo muku ruwa." Hamlet ta ce, "A'a, ba ruwa muka zo sha ba, kin san ba shi muka saba sha ba ruwa irin ku." Mama kawai kallewa ɗakin kallo take, a zuciyarta tana hun insha Allah ina dab da shigowa gidan nan nima na mori arziki tare da samun gwarzon miji. Hamnet ta ce, "Ƙawata, tunanin me kike ne? Ya kamata fa mu fara aiwatar da aiki." Mama tuni ta miƙe ta nufi Ahalam tana, "Ke yar matsiyata, kin samu guri ko sai da kika yi da mijin ƙawata. To wallahi ina faɗa miki tun wuri ki fita a idan mu, in ba haka ba za ki sha mamaki." Ahalam sai baya baya take, Hamnat na bayan ta, mama na gaba. Ahalam ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, dan Allah ku yi haƙuri." Bata ƙarasa ba ta ji mari tas, Hamnat ma ta ƙara mata tas. Gaba ɗaya Ahalam ta gigice ta ko ina dukan ta suke. Hamnat na dukanta tana faɗin, "Wai har 'yan nan za ta mana gwalo kuma na faɗa magana ta mayar min. Yau na ga bakin maganar da harshen gwalo." Tun tana iya ba ta haƙuri har ta daina, sai numfashi kawai take yi. Daga ƙarshe ta daina numfashin. Hamnat ta ce, "Ke mama ta mutu fa." Mama ta ƙara taɓa ta, ta ga dai ba alamun motsi. Mama ta ce, "Kin ga wallahi kuwa ta mutu, to ni dai ba ruwa na, sai na tafi, sai an jima." Hamnat ta fara kuka tana faɗin, "Mama, dan Allah ki tsaya, kar ki tafi ki bar ni." Ko kallon ta bata yi ba, ta yi ficewar ta da sauri. Hamnat ta rasa me za ta yi, kawai sai kuka take. Can dai kawai ta ɗau waya ta kira Aman a waya. Da dai har ba zai ɗauka ba sai ya ɗauka. Yana ɗauka ta fara cewa, "Ahalam ta mutu, wallahi ba ni na kashe ta ba, mama ce, ka zo ka gani." Aman bai gama jin me take faɗa ba kawai ya katse ya hawo mota sai gida. Tuki kawai yake, hankalinsa baya jikinsa. Yana shiga ko ta kan Hamnat bai yi bai ɗau Ahalam yana kuka ya nufi mota. Cewa yake, "Ahalam, dan Allah kar ki tafi ki bar ni, in kika bar ni ba zan iya rayuwa ba." Haka har ya kai asibiti, suna isa likitoci suka karɓe ta. Sai cewa yake, "Wallahi bata mutu ba, kar ku bari ta mutu, in ta mutu sai na kashe kowa a duniyar nan." Sai ya sa kuka kawai. Da ƙyar likitan ya sa Aman ya ɗan nutsu, sannan likitan ya kirawo daɗin da shike likitan familin su ne. Ba jimawa sai ga daɗi, baba da su mama har da su momi. Ita ko Hamnat tana gida ba abin da take sai kuka, ta yi nadamar rayuwarta gaba ɗaya, ta rasa me ke mata daɗi. Da ƙyar likita ya samu ya ceto rayuwar Ahalam, amma duk da haka bata farfaɗo ba. Dadi ne yake tambayar Alman wai me ya same ta. Aman ya ce, "Daɗi, wallahi ni ma ban sani ba, kawai Hamnat ce ta kira ni ta faɗa min, amma ga dukkan alamu dukan ta ta yi." Momi na jin hakan gaban ta ya faɗi ras, aiko suka haɗa ido da daɗi. Mama da baba da dai ba sa cewa komai sai Allah ya kyauta. Hamnat ce ta shigo cikin asibitin tana kuka, "Aman da Ahalam, dan Allah ku yafe min, wallahi momi ce ta ce mu mata duka, ba kashe ta muka zo yi ba." Ta durƙusa gabansa tana kuka, momi kuwa ta kasa sukuni. Dadi ya jiyo ya kalli momi rai a ɓace ya ce, "Burin ki ya cika, kin ɓata yarki da duk mugayen halayyarki, har ma tana son tafi ki, ke baki bar ni ba, baki bai yar uwana ba. Naga alama kina so haƙuri na ya gaza ko, to wallahi ki bar min gida na sake ki saki ɗaya." Yana faɗa ya ficewarsa asibitin, baba na kiransa ko jiyowa bai ba. Momi kuwa tuni ita ma ta zube tana, "Dan Allah ku yafe min, wallahi sharrin zuciya ne. Daga yau na bar mungun hali, ku ba su haƙuri don Allah." Mama ce ta ɗago ta tare da faɗan, "Karki damu, yanzu a fusace ki shi yasa, ki je gidan, insha Allah za mu zo mu ɗauke ki." Momi ta ce, "To na gode, amma dan Allah ku zo." Ta tafi tana ɗan kukanta. Hamnat ma haka mama da baba suka nuna mata cewa ai ba komai, amma duk da haka ta kasa sakewa, jikinta na ɗirɗir. Sai can an jima daɗi ya dawo inda ya yi daidai ya farfadowar Ahalam. Hamnat sai kuka take tana Ahalam ta yafe mata. Ahalam ta ce, "Anti, ki daina kuka, ai ba wanda ya wuce kuskure da tsautsayi, kaddara ta ce dole sai hakan ya faru, Allah ya yafe mana duka." Gaba ɗaya yan gurin Ahalam ƙara shiga ransu sai albarka suke sa mata. Ba jimawa aka sallame su tare da magunguna. Hamnat sai rawar kai.
Take wa Ahlam. Shi dai Aman baya so, kawai kawaici yake dan da iyayensa abu. Gidan Daɗi suka wuce duka, wanda kuwa baba ne ya buƙaci hakan. Salim ma sun ji, don haka suka taho tare da amarya Amrin. Suna zuwa gida, Hamnat ce mai haɗa wa Ahlam ruwan wanka har da taimaka mata ta je toilet. Kowa abin ya bata mamaki, musamman Amrin da Aman, su da suka fi kowa sanin rashin mutuncin Hamnat. A haka suka kasance har safiyar ranar. Washe gari da safe baba ya haɗa kowa da kowa a falo yayin da ya nemi da Daɗi ya dawo da Momi domin bai ga amfanin hakan ba. Halinta dai inda sabo an saba, bare yanzu ta nuna alamun nadama. Sannan ya koma ga Aman, Hamnat tare da Ahlam ya ce, banda abin cewa gare ka da ya wuce ka nuna wa matanka adalci, kar ka yadda ka fifita wata a wajen wata. Nuna musu cewa duk ƙaunar su kake. Hamnat, ke ce babba, kamata yake riƙe girman ki. Kin ga a baya kin bar wa Ahlam girman ke, kin ɗau ƙanƙantar wanda bai kamata ba a gare ki. Yanzu ina so ki jajirce ki fito a matsayin ki ta babba a gidan miji tare da masa ladabi da biyayya. Ba ƙaramin jin daɗi Daɗi yayi game da maganar baba ba, don haka an jima mama da shi za su je su dawo da Momi. Hamnat ba abin da take sai kuka domin ta san ada ta yi kucacanci. Hamnat ta ce, na gode sosai, ba sai yanzu na ƙara sanin cewa ni ce wutakar kishiya ba Ahalan ba. Mama ta ce, a'a 'yata, kar ki ƙara kiran kanki da wannan mummunan sunan domin a da ne kike haka, amma a yanzu ke kamar kowa ce. Tuni Hamnat ta runguma mama tana, mama na gode, da a ce ke na samu a matsayin uwa tun farko da ban yi kuka yau ba. Baba ya yi murmushi ya ce, to dai ya isa, komi ya wuce yanzu. Ana gama tattaunawa Daɗi da kanshi ya mai da su Aman gida, sannan ya zo ya ɗau mama domin a ɗauko Momi. Suna zuwa gidan su Momi iyayenta suka dinga ba su haƙuri, ita ma ta ƙara ba su tare da alƙawarin ta canza hali. Sannan suka nufo gida. Su Aman kuwa baki ya kasa rabuwa sai washewa yake, wai yau shine da mata biyu kuma cikin farin ciki. Ahlam ta ƙi hutu, suna zuwa ta shiga kicin, ai tuni Hamnat ta biyo ta tana, nima gaskiya sai kin koya min girki. Ahlam ta yi murmushi ta ce, yo ai anti sai ma kin fi ni iyawa domin kin san tsohon hannu ya fi sabo. Hamnat ta ce, unni ce mai tsohon hannun ko za ki sani. Aha, suka yi girkin nan cike da zolayar juna. Aman na jin su sai murmushi yake. Bayan sun gama abincin rana sun ci, Ahlam ta nufi ɓangaren Hamnat ta gyara su tsaf, sannan ta ce, to anta aje ayi wanka. Kin san fa yau oga a ɗakin ki yake. Hamnat ta ce, in anya kuwa ni ba kunya nake ji. Gaskiya kawai na bar miki shi ya ƙara sati. Ahlam ta riƙe baki tare da faɗin, rufa min asiri, ai sai yau oga ya kai ni kotu, wallahi ba wani shi ma so yake ya zo fa. Hamnat ta ce, haba dai. Ahlam ta girgiza kai. Hamnat ta ce, bara na yi ba na hanya ki ga. Har ta shiga ta ce, kar ki fita fa, ki jira na fito ki min kwalliya. Ahlam ta yi murmushi ta jira da ta fito, sannan ta ɗauko mata sabuwar abaya ta sa ta mata ɗaurin cakwai tare da simple makeup ɗinta. Hamnat ita kanta ta san ta yi kyau sosai, kawai godiya take wa Ahlam. Ahlam ta ce, yau wato anti zauna, yanzu oga zai iso, bara na faɗa masa mun shirya. Hamnat kawai murmushi take domin koran aurensu bata yi farin ciki irin na yau ba. Ahlam na fita ta je ta durƙusa gaban Aman tana, kai haƙuri, ban san ko na aikata abin da bai kamata ba a gunka, amma a gona daidai ne. Yau za ka koma ɗakin antina, na faɗa mata kuma ta shirya, kawai kai take jira. Aman ya yi shiru ya rasa me ma zai ce wa Ahlam. Ka je yaya please, dan ni za ka yi. Aman ya ce, shikenan naji kuma na gode, Allah ya miki albarka sahiba ta yar aljanna. Ahlam ta yi murmushi ta riƙo hannunsa, tashi mu je. Aman ya tashi, suna zuwa ƙofar ɗaki ta sake shi ta kwankwasa, sannan ta juyo da gudu domin tafiya ɗakin ta. Hawaye ne fal a idonta kuma ba ta so Aman ya gani bare ya damu. Don haka tana shiga ta faɗa kan gado tana kuka. Shi ko Aman ya shiga da sallamarsa. So mai saurari, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.